Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A ɓangaren su Fa'iza, daga ita har iyayenta sun sare, domin sun ga an shiga wata na uku ba tare da Ali ya neme su ba. Fa'iza ta firgita matuƙa, har tana tsoron kada Ali ya ce ya sake ta ne, don ba ta zaci yana fushi kamar haka ba. Duk bayan wani lokaci yana mata aiki, tun ba ta amsa har ta fara amsa. Da ƙarshe dai suka shawarta da mahaifiyarta domin ganin abin ya yi nisa har an fara gulmar auren ɗiyarta ya mutu. Shi yasa suka yanke shawarar samun mahaifin Fa'iza da magana. Lokacin kuwa da suka same shi, ya yi ta faɗa. Ya ce ai dama tun farko sai da ya ce zai kira Aliyun si magana, amma suka ce wai idan ya yi haka ya bayar da Fa'iza. Ya san abin da Aliyun ya yi bai kyauta ba, amma da an bari an ji ta bakinsa. Yanzu dai kam sun amince. A gurin Mahajiya Zaliha ta roƙi ya kira Aliyun ya ce masa yana son ganinsa. Bugu ɗaya Ali ya ɗauka ya gaishe shi cikin girmamawa. Sannan ya sanar da shi yana son ganinsa yau idan babu damuwa. Ali ya ce to idan ya tashi daga aiki zai shigo. Da daddare Ali ya isa gidan. Bayan sun gaisa, sarkin nasa ya fara ba shi haƙuri akan duk abin da ya faru. Sannan ya tambayi Ali ya sanar da shi komai game da rigimarsa da Fa'iza. Ali ya sanar da shi komai, ran mahaifinta ya ɓaci domin bai ga dalilin da zai sa a wulaƙanta dangin mijinta ba. Ya kira ta ita da mahaifiyarta. Ali ya ƙara maimaita abin da ya faɗa a gabansu. Fa'iza ta kama inda inda da borin kunya. Mahaifinta ya rufe ta da faɗa. Ya ce ai shi ba haka ta sanar da shi ba, ta gaya masa ƙarya da gaskiya ne. Fa'iza tana kuka ta tunga bayar da haƙuri. Daga ƙarshe mahaifinta ya roƙi Aliyu akan yana son ya tafi da matarsa yanzu. Duk da ba hakan Ali ya so ba, amma ba zai iya yi wa dattijan mai ran ƙarfe musu ba. Don haka ya ce ta same shi cikin mota. Bayan fitar Aliyu, mahaifinta ya kuma yi mata faɗa. Ta yi masa alƙawarin ba za ta ƙara aikata hakan ba. Daga nan ta ɗebi kayanta ta bi mijinta. Sai dai tun da suka fara tafiya har suka isa gidan ko kallo bata ishi Aliyu ba. Sai bayan sun je nema da ta ajiye Baffa ya ɗauki yaron yana masa wasa. Yaron ya yi wayo ya zama ƙato, ya dinga yi masa wasa sannan ya wuce ɗakinsa. Fa'iza kam ta dawo da sabuwar biyayya domin ta kula idan ta yi sakaci za ta iya rasa mijinta. Don haka ta shirya cikin shirin jan rai da kisa irin tasu ta mata, ta nufi ɗakinsa da yaronta. Da ta gama shirya shi, tana buƙatar mijinta kusa da ita. Sai dai abin da bata sani ba, Ali ya fi ta damuwa da hakan, domin shi namiji ne, duk da ya yi fushi ya haƙura da komai. Ta shiga ta same shi yana ta danne-danne akan kwamfuta, ta kwantar da yaron a gadonsa na yara wanda aka siya masa tun lokacin haihuwar. Sannan ta nufi Aliyu, ta zauna kusa da shi, ta kira sunansa, ya ɗaga kai ya kalle ta. Cikin kissa ta fara masa magana. Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, Ka manta da abin da ya faru, ba zan ƙara ba. Ya murmushi ya gyaɗa kai.
Shi kenan, ya wuce, amma ki kiyaye gaba, zan iya yin komai akan dangina.
Ta dinga lallashinsa har ta samu ya sauka. Ranar wani sabon amarci suka buɗe wanda ya tabbatar musu sun yi rashin juna, domin an ce tsakanin miji da mata sai Allah. Duk da shawarar da Alhaji Musa ya bayar ta kai a nan asibiti, amma ya ƙi yadda domin ba ta son allura kwata-kwata. Sai dai wayewar garin da suka yi tana ta suma saboda tsabar aman da ta yi, ya sanya ya kwashe ta suka yi asibiti. Aka ba ta kwanciya, aka shiga ƙara mata ruwa. Hajiya Bilkisu ce ta zauna a gurinta kwanaki 2 tana jinya. Mansur ya shiga damuwa, amma ganin matarsa ta fara samun sauƙi, hankalinsa ya fara kwanciya. Kwana 2 aka ba ta sallama da magariba. Bayan duba ta da aka yi aka tabbatar ta samu sauƙi. Ta yi ta kiran wayoyin Mansur don ta sanar da shi, amma duk a kashe. Daga ƙarshe Hajiya Bilkisu ta ce su tafi da direban su ya sauke su sannan su wuce. Hakan kuwa aka yi, suka ɗauki Hanan da kayanta suka nufi gida. Har cikin harabar gidan suka sauke ta, ta ƙarasa cikin gidan da ƙyar saboda jikinta babu ƙwari. Su kuma suka wuce gida akan gobe Hajiya Bilkisu za ta dawo ta ga jikinta. Hanan ta wuce ɗaki kai tsaye ta kwanta lamo a kan gado. Tana tunanin dalilin da ya sa Mansur ya kashe wayarsa. Yau gaba ɗaya bai je asibitin ba ma. Sai ta tuna lokacin da suka sauko sun ga motarsa a harabar gidan. Don haka ta miƙe tsam ta nufi ɗakinsa. A babban falo ta ci karo da mai aikinta Salaha tana kwashe wasu kayan abincin da ta ci. Salaha ta kalle ta cikin mamaki da cewa, "Hajiya, kin dawo kenan?" Hanan ta gyaɗa kai da cewa, "Na dawo. Mam yana gida ne?" Salaha ta amsa da cewa, "Eh, yana nan Hajiya." Hanan ta nufi ɓangaren Mansur kai tsaye. Salaha ta bi ta da kallo cikin faɗuwar gaba domin ta san yau komai zai iya faruwa, domin asirin Mansur dole zai tonu. Abin da ya ba ta mamaki ya kuma tayar mata da hankali shine ganin kwalaban giya kala-kala akan teburin da magungunan buguwa kala-kala, har da cocaine shi ma duk akan tebur ɗin. Hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske. Nan fa ta nufi tebur, nan fa ta nufi uwar ɗaki kai tsaye. Me za ta gani? Hankalinta ne ya ƙara azalzalar tashi, ta tsaya turus. Domin wata mace ta gani da Mansur suna aikata fasikanci a kan gadon aurensu. Sannan ga wasu kwalaban na giya da cocaine akan bedside drawers. Alamar sai da suka gama buguwa sannan suka fara shaɗanancinsu. Wato wannan shine dalilin da ya sa ya kashe wayarsa kenan. Cikin firgita da tashin hankali ta kwala mishi kira, inda su kuma suka miƙe a gigice, duk a buge suke, amma ba su kasa ganin abin da ke shirin faruwa ba. Mansur ya janyo kayansa da niyyar sawa da gaggawa, ita ma budurwar haka, duk da jikinta babu ƙwari, amma hakan bai hana ta nufar matar a fusace tana bala'i ba. "Lallai, amma baki da kunya, a cikin gidana, cikin ɗakin mijina, kika zo kina aikata baɗala? Lallai, to wallahi yau sai na kashe ki." Ta yi kan matar da ke ƙoƙarin sanya kayanta, rigarta ta rufe fuskarta. Ta fara dukanta cikin iyakacin ƙarfinta. Mansur kuwa ya fusata ya fara ƙoƙarin janye ta, amma ya kasa. Sai tangaɗin 'yan maye yake yi, cikin damuwa yake magana da cewa,
Ki bari Hanan, kada ki mata illa, ki bari dan Allah, ki bari mana.
Tana dukanta, ita kuma tana ci gaba da ihu da kururuwan neman ɗauki. Mansur ya fusata ya ci gaba da surutai.
Ke, wallahi ki rabu da ita ko in sake ki.
Hakan ya ƙara fusata Hanan, ta ci gaba da dukanta tana faɗin sai ta kashe ta. "Kaga mam, wallahi sai na kashe ta, wallahi ka ƙyale ni, sake ni, sai na kashe ta." A fusace ya ce da ita.
To na sake ki, Ki ƙyale ta, kin ga ke ba matata bace ba. Ba komai dan kin kama mu. Na sake ki.
Hanan ta dakata da sauri cikin tashin hankali ta zaro idan ta fir. Ka sake ni fa ka ce, Mansur. Ka san me illar abin da ka aikata kuwa? A fusace ci gaba da magana.
Babu wata illa, kin takura wa rayuwata, kin hana ni sakewa, da haka ki je na sauke miki, na sake ki saki uku ma.
Hanan ta fashe da kuka cikin tashin hankali tana magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina faɗar wannan, ka daina faɗa kar wani ya ji. Ka daina faɗa dan Allah. Dan Allah ka daina faɗa.
Na faɗa ɗin, na sake ki, ki bar mini ɗaki na.
Ya nuna mata hanyar fita. Hanan ta kalli karuwar a fusace, sai layi take saboda buguwa, ta game wannan matar ta fita da Mansur ke neman ta, sannan kuma ya sake ta saboda ita, sai ta ƙara fusata idan bata kashe matan nan ba hankalinta ba zai kwanta ba, don haka ta kuma yin kanta ta rufe ta da duka. Mansur ya ci gaba da ƙoƙarin ɓamɓare Hanan ya kasa, sai kawai ya ɗauki kwalbar giya ya maka wa Hanan a kanta. Nan da nan kanta ya fashe ta kuma gigicewa. Nan fa ya fincike ta daga kan budurwar tasa, ya watsar da ita gefe, ta faɗa kan cikinta ta fasa ƙara saboda buguwar da ta yi. Sai ta rikice tana ihu cikin azaba, ga kanta da ke zubar da jini. Mansur bai kula ta ba domin ta budurwarsa yake yi, so yake fitar da ita daga gidan. Don haka cikin gaggawa yake faɗin.
Kinga, yi sauri ki sanya kayanki mu fita kafin ta kira mana mahaifiyan nan ta masifaffiya.
Cikin gaggawa budurwar ta saka kayanta suka fice. Hanan tana nukurkusu cikin tashin hankali da jini, ba za ta iya motsawa daga inda take ba. Ta ci gaba da kuka da neman taimako. Tun bayan shigar Hanan ɗakin, Salaha ta dinga jiyo ƙara da ihu da hayaniya. Da haka ta nufi gurin cikin tashin hankali, domin ta san wani abu sai ya faru mummuna. Domin tun da Hanan ta dawo gidan ta san dole ta gano mijinta ya kawo mace. Abin da bata sani ba, tun ranar da ya kai ta asibitin karuwar tasa ta tare a gidan. Salaha tana dosa gurin ta ga fitan Mansur da yarinyar. Don haka ta nufi ƙofar ɗakin kai tsaye. Sai ta dinga jiyo kukan Hanan tana neman ɗauki da taimako. Ta faɗa ɗakin cikin gaggawa ta ganta kwance a ƙasar gas. Ta nufe ta tana mata magana. Cikin azabar ciwo Hanan ke magana.
Wayo Allah, ki taimaka min Sala, ki kira momi a waya. Zan mutu, ki kira momi ta kai na asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mutu na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salaha ta ɗauki wayar cikin sauri ta danna ta kara a kunnanta. Allah ya sanya ta ɗan iya karatu ta gane lambar. Bugu ɗaya, biyu, Hajiya Bilkisu ta ɗauka. Lokacin tana shirin sanya kayan bacci, ganin kiran ta ɗaga domin ta san ba lafiya ba. Sai ta ji muryar Salaha mai aikin Hanan tana faɗin ta zo. Cikin tashin hankali ta tambaye ta me ya faru. Cikin kuka Salaha ke faɗin.
Hanan ce za ta mutu Hajiya, dan Allah Hajiya ki taimaka ki zo. Ki taimaka Hajiya dan Allah, kin ga ta cikin jini, dan Allah ki taimaka.
Hajiya Bilkisu ta nufi ɗakin mai gidanta da gaggawa. Lokacin ya kwanta, don haka ta fara sanar da shi abin da ke faruwa. Bai jira wata wata ba, ya ɗauki makullin mota suka fice. A yanda suka tarar da Hanan ya ba su tsoro, domin an ɗaure mata kai amma har lokacin yana zubar da jini, ga kuma ciki da take kuka da shi. Suka fara tambayar abin da ya faru cikin tashin hankali. Hanan ba za ta iya magana ba saboda azabar ciwo. Nan da nan suka ɗauke ta suka nufi asibiti da aka sallame ta yanzu. Suna zuwa aka amshe ta. Bayan ɗaukar hoto da aka yi mata aka tabbatar da ɓari za ta yi, domin cikin ya samu matsala. Aka yi mata allurorin taimakawa. Sannan aka sake ɗaure mata kanta da bandeji. Cikin ikon buwa ya gagar misali Allah, cikin ya zube bayan ta sha azaba. Daga nan kuma aka fara ƙoƙarin ganin an duba kanta, sai aka Sai aka ga yankewa ta yi wanda ake buƙatar ɗauri, don haka sai da aka aski gashin gurin sannan aka yi mata ɗinki. Gashin da Hanan ke ji da shi yau ya taɓu, an cire wani abu daga jikinsa, sai dai ita bata san ina hankalinta yake ba, domin a lokacin an yi mata allurar bacci. Sai da aka samu kanta sannan Alhaji Musa ya fara tsare Hajiya Bilkisu da tambaya.
Ina mijin yake ne? Sannan kuma me ya faru da Hanan haka? Da ganin wannan ciwon, ji mata shi aka yi, fasa mata kai aka yi.
Hajiya Bilkisu cikin damuwa kaman za ta fasa kuka take magana. A harabar gidan kawai muka ajiye ta, Alhaji, daga nan ban san komai ba akan hakan. Cikin damuwa ya ci gaba da magana.
Ni ban yarda da wannan mijin nata ba, shi ne mata wannan abin. Ai kwanaki ma na ga taban ɗinki a goshinta, na san shi ya mata, kawai na bar maganar ganin ba ta yi mini magana ba. Na san ɗan giya babu abin da ba zai iya aikatawa ba.
Hajiya Bilkisu ta yi wuƙi-wuƙi ta kasa yin magana saboda damuwa, ta san tabbas abin da ya faɗa hakan yake. Da ya matsa mata ta tambaya, ta sanar da shi duk abin da ya fara a baya. Ransa ya ɓaci, ya yi ta faɗa, kusan akanta suka kwana ranar kowa bai yi bacci ba. Dama dai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce, da na sani ƙeya ce, wannan kenan. Bara in ja baya, na yi turus, in koma in ji wani hali gogon namu yake. Wato Mansur. Mansur baya fitarsa daga gida a guje a ƙoƙarinsa na kai budurwarsa gidanta sannan ya dawo gurin Hanan. Kasancewar bai cikin hayyacinsa, ya daki wata mota da ta shigo daga wani hannu da ba nashi ba. Mai zai faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai tsaye motar tasu ta yi cikin wani rara keken rami. An yi sa'a titin da mutane, don haka aka kawo musu ɗauki cikin gaggawa. A take a nan budurwar ta rasu, shi kuma aka zaro shi a sume ya bugu a kansa, sannan ya yanke a kafaɗarsa, aka yi asibiti da shi cikin gaggawa. Bayan 'yan sanda sun iso gurin, Allah ya sanya ba su da nisa daga gurin. Da safiyar fara Hanan ta farka daga baccin da ya ɗauke ta, da kuka ta farka da damuwa. Sai ta hango mahaifinta zaune a gefen gado, ta ƙara fashewa da kuka. Suka yi kanta suna tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka take faɗin.
Ka yafe min, Daddy, don Allah ka yafe mani. Tabbas a yanzu na gane abin da kake son ka nuna mani. Mansur ba irin mijin da nake son aura bane ba. Na gode wa Allah. Tun kafin ka koma ga mahaliccinka na gane gaskiya. Kuma na nemi gafararka, don Allah ka yafe min. Na shiga cikin tashin hankali. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk wanda ya nisa baya jin kira. Ka gafarta mani. Na tuba.
Cikin kwantar da hankali, Alhaji Musa ya fara magana da cewa,
Ya isa Hanan, ki kwantar da hankalinki. Duk abin da ya faru, ya faru ne bisa ƙaddarar Allah. Dole Mansur mijinki ne. Babu wanda isa ya kankare haka daga allon ƙaddararki. Ki haƙuri, ki daina faɗin komai a kansa domin shi mijinki ne.
Cikin sauri ta katse mahaifinta da cewa,
A'a Daddy, da yake mijina, amma yanzu babu sauran aurensa a kaina domin ya mani saki uku ragas jiya kafin ya mani wannan ciwon. La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi da na sani. Da fatan wannan zai zamanto izina ga sauran mata kamar ni, ga masu sauraro na, domin na san tabbas ga masu sauraro na sun san na tafka taɓargaza da ta more. Da fatan zai kasance musu izina ga mai irin wannan hali da ɗabi'a irin tawa. Inna lillahi.
Gaba ɗaya suka sanya salati da salallami jin cewa an sake ta. Hajiya Bilkisu ta ƙara matsawa gaban Hanan cikin firgici tana magana da cewa,
Inna lillahi, ya sake ki Hanan, ba na son ƙarya. Kada ɓacin rai saki mana ƙarya, Hanan.
Hanan ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin.
Momi, kama shi ne fa da wata suna aikata baɗala. Bayan sun gama shaye-shaye, na fusata na fara dukanta, shine ya ce ya sake ni.
Bayan haka kuma ya kwaɗa mani kwalba a tsakiyar kaina, sannan ya hankaɗa na faɗa kan cikina. Ba don Salaha ta shigo ba, da mutuwa zan yi, domin ficewar sai da yarinyarsa suka bar ni cikin jini. Ka yafe mani Daddy, Daddy, na yi da na sani.
To masu sauraro, anan ya kamata na tsaya na yi turus, na yi fashin baki duba ga yanayin zamanin da i canza a yanzu. Duk abin da iyayenmu suke mana ba wai sun tsane mu bane ba. Duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ba lalle ne i gano ba. Sannan mu gane cewa kada sai lokaci ya ƙure mu zo mu yi da na sani. Iyayenmu ba wai suna takura mana bane ba, domin gaskiya suke bamu, domin ba su da wani da ya fi mu a doron duniyar nan. Idan ba su kwaɓe mu sun samu a hanya ba, to waye zai yi ne? Don Allah matasanmu maza da mata, mu lura, mu guji faɗawa makamancin irin wannan abu. Tana gama magana tana kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas yaron nan ya cika mahaukaci, amma wallahi da ya kashe mana ke ko duk garin nan gatansa ne, sai na sa an kashe shi shi ma macuci. Abin da nake gudu kenan tun farko, amma mahaifiyarki ta rufe idanta. Gashi nan kin gani ko yanzu, ko baki gani ba Bilkisu?
Ya girgiza kai. Hajiya Bilkisu ta sadda kanta ƙasa cikin tsananin kunya da takaici. Ta yi wuƙi-wuƙi da ido, ta ma rasa me ya kamata ta yi. Tabbas, ta yi kuskure cikin rayuwarta. Faɗan Alhaji Musa ya ci gaba da fita.
Ki gode wa Allah nan, ina raye hakan ya faru da ki. Da sai da na mutu ne, da kin shiga uku. Na gaya miki Mansur ba mijin aure ba ne, yanzu kin amince ko?
Cikin kuka ta ci gaba da magana.
Na gani Daddy, na gani. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka yafe mani.
Ya gyaɗa kai tare da cewa,
Shi kenan, komai ya ƙare yanzu kam. Zan tafi gida na yi wanka na shirya na wuce ofis tunda na ga jikin naki da sauƙi.
Ya fice cikin ɓacin rai. Suka bi shi da kallo. Hajiya Bilkisu ta ƙara kallon Hanan cikin damuwa tana faɗin.
Ki haƙuri kin ji Hanan, ni na ja miki komai. Ban yi tsammanin halin yaron nan haka yake ba. Allah ya rufa mana asiri da bai ma kashe mana ke ba. Lallai rashin mutuncin nasa ya shahara matuƙa.
Hanan ta gyaɗa kai alamar to, sannan ta ƙara kallon mahaifiyarta da cewa,
Momi, amma dai cikin nawa yana nan ko?
Hajiya Bilkisu ta gyaɗa kai alamar a'a, sai Hanan ta ƙara fashewa da kuka domin ta ƙwalla faranta akan cikin. Shi nan ya gama da ita. Babu tsuntsu, babu tarko. Iyayen Mansur sun samu labarin hatsarinsa tun a daren domin yana ɗauke da katin shaidarsa cikin motar. Don haka suka kira su domin su ba su gawar budurwar tasa da kuma sanar da su halin da yake ciki. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.